Kan duhu na yayewa. Bayani na taho in baka kan soyayya ta cikin natsuwa.
Bari mu gani yanzu ƙarfe nawa. Ke ce kika tashi ƙarfe 7 kenan. Ke da ke tashi ƙarfe 11, ke ce da wuri haka?
Wallahi na kasa zama ne, na kasa zaune, na kasa tsaye. Ni fa ba ma wani bacci na yi ba fa a daren jiya. Kawai dai na ɗan kwanta ne, da yake ka san bacci ɓarawo ne. Tunaninka ya hana ni kwanciya. Don haka yanzu ka tashi mu je ɗaki don Allah.
Ah, ban yi brush ba, ban yi wanka ba.
Mu je can to sai umma.
Dan Allah ki rufa min asiri, ban kai wannan matsayin ba.
To ai matsayinka ne ya kai haka. Amma dai yanzu ba damuwa, ka tashi ka yi duk abin da za ka yi. Zan je ɗaki, ka zo ka same ni.
To shikenan, bari in shiga wankan tukunna na gama.
To tashi.
Ko masoyi ashe idan
Yanzu duk wannan abun daɗin ni kaɗai?
Eh mana, ko dai yayi kaɗan ne a ƙara.
A'a, ba wai yayi kaɗan ba ne.
Ani a tunanina wannan ba komai ba ne. Saboda ka bani abin da ba zan iya biyan ka ba. Ka bani farin cikin da na gagara samu a cikin gidan nan. Ka kula da ni, kulawan da na rasa a gurin mijin da ya auro ni ya kawo ni cikin gidan nan. So don haka ka mun komai a rayuwa. So don haka dan na maka wannan ba komai ba ne. Kuma yau ranar zagayowar haihuwa na ne. To a duk irin wannan lokacin idan ya zagayo, ina zaɓen mutum mafi daraja a rayuwata saboda na bashi kulawa irin wacce ta dace. Saboda kai ne mutum mafi daraja a rayuwata. Kuma kana da muhimmancin yanzu da ba kowa yake da shi ba a gurina. Shi yasa na zaɓi in maka wannan kyautar a irin wannan ranar da nake cikin farin ciki. Na haka yanzu ba wannan ba. Bara in baka wannan.
Okay.
Ai yau rana ce mai muhimmanci a gurina gaskiya. Ka ci ko?
Mhm.
Ni kan ba? Amma ni da Allah na ce ko in tambaye ka. Tunda ka ga dai ni ce na kawo kaina a gurinka, ba kai bace, ba kai ba ne ka ganni ka ce kana so. Ko?
Gaskiya kuwa.
To, don haka ina so in tambaye me choice ɗinka. Wace kalan mace ka fi so, kuma ka gaya min gaskiya.
A da a ra'ayina A da a ra'ayina kafin in haɗu da ke, ina son irin mace siririyar nan.
Kar ka ɓoye min.
Amma yanzu, yanzu kake ɓata rai ne. Amma yanzu tunda na same ki, alhamdulillah, masha Allah, yanzu ra'ayina duk yana kanki.
Ka gaya min gaskiya. Saboda farin cikinka nake so. Idan kana son in dawo siririya, a shirye nake da in faranta maka rai.
A'a, ba sai kin dawo siririya ba. A yadda na same ki a haka ma ai lafiya ƙalau ne, insha Allah hakan ma ai lafiya lau ne.
Mu dai bar wannan magana. Ka ga ka bar kayan marmarin nan haka. Ga farfesun kayan ciki nan? Ka samu ka ɗan ci dai ko yaya ne.
Alhamdulillah.
Gurbin zamana kamar zuciya za ta fashe akan kuskure na. Sirri ne da ba wanda za a faɗa wa wannan batu, ganin miji ne.
A'a. Yau kuma da training kika tashi?
Eh, ba dole ba. Wallahi tun jiya ka gaya min maganar nan, hankali na ya kasa kwanciya. Ka ce ka fi son siririyar mace, to ni kuma so nake in dawo yanda kake so ɗin. Don hankali na bai kwanta ba, kar a zo a min sinaki.
A'a, kina ta dawo da abu baya. Tunda na same ki ai lafiya ƙalau, ina son ki. A da can nake son siririyar mace, tunda na haɗu da ke, yanzu ra'ayina ya canza, ke nake so. Dan Allah dan Annabi ki daina wannan training ɗin, kina wahalar da kanki.
Na ga ai abin da kake so ne, ni kuma abin da kake so shi nake so. Na fi son in dawo yanda kake son ganina, kuma ai ko ba haka ba na yi dai ko don jin daɗin jikina ko? Ka ga yanda nake ta zama fa. Ai wani ƙara girma nake yi.
Gaskiya ne wannan.
To.
Kin burge ni fa, yau na ga kin ƙara kyau.
Yau kuma da kalan zolayan da ka zo kenan? To na ji dai amma na gode.
Na ɗauki yarda na baki kin ce min amana.
Ni guri na shi kika ba wurin zamana.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Za ta fashe a
Wallahi tallahi ni ma baki je yadda nake cikin farin ciki ba. Wallahi Katsina lafiya lau, na ma fito ina ofis yanzu haka.
Kanin miji ne, kanin miji ne shi, kanin miji ne ba miji ba.
Ba komai wallahi, na gode sosai. Kin ga yanzu zan yi aiki na cikin walwala da farin ciki sakamakon kina cikin farin ciki. To ba komai, na gode sosai. Wa alaikum salam. Manaja, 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 manaja.
Ranka daɗe.
Ya mun lafiya?
Ya aikin?
Lafiya lau wallahi.
Kai haƙuri. Wallahi mun baka kwana 2 mun riƙe ka baka wuce.
Ha ba ai ba komai wallahi. Ai yanzu ni ka sana alhamdulillah. Ka san me yasa da nake damuwa?
A'a.
Saboda mai ɗaki na ce bata fahimci yanayin aiki na ba. Sai ta mun ƙorafi tana kuka tana cewa zan bar ta cikin kewa cikin kaɗaici, amma wallahi wannan tahowar da zan yi ta saki jikinta ta nuna cewa lalle lalle aiki nake kuma aiki na ne tafiye-tafiye, don haka ita Allah dai dawo da ni lafiya. Shi yasa yanzu alhamdulillah kakka damu wallahi.
Gaskiya na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki saboda ina ta tunani kwana 2 mun riƙe ka baka tafi gida ba ga iyali.
A'a, ai yanzu ban da matsala in zan ƙara nan da wata ɗaya a nan Katsina, wallahi tallahi ba damuwa, lafiya lau ne.
Alhamdulillah. To kayan ne da muka yi fasilandin a Dubai ba, na ce to bari in zo in ma bayani saboda ka ga riƙon da muka yi ma bai kamata a ce kwana 2 baka tafi gida ba.
A'a, kakka damu, ai ba nan da sati ɗaya ba, nan da wata ɗaya ne zan jira aikin da nake yi kenan ba. Kuma manaja aikin ka na kyau sosai.
To alhamdulillah.
Da izinin Allah kuma mun yi waya ma da mai gida shi oga kwata-kwata ya ce insha Allahu yadda kamfanin na Katsina yake za mun ci gaba, za a buɗe ofisoshi guda 10 a local government 10.
Kai, amma alhamdulillah masha Allah, na ji daɗin haka.
Wallahi.
Yawwa, sannan kuma na yi approving ɗin kayan wancan da na tura, amma ta account ɗin kamfani na tura shi.
Oke, ka tura?
Na tura, baka ga alert ba?
Nawa?
Na tura miliyan 1.
Oh, na gani da aka ɗin kamfani.
Alhamdulillah masha Allah. Sannan kuma sai sakatariya.
Eh.
Insha Allah ita ma za ta kawo abin nan ɗinta sai ku zo ku yi magana da ita.
To ba matsala, ba matsala.
Insha
Eh, ta kawo abun nan ɗin sai in duba.
Wanda eh insha Allah in ka duba da abin da kenan.
Ba matsala.
Na gode sosai.
Na gode sosai.
Na gode. A huta lafiya.
Kanin mijina, kanin miji ne.
Na ɗauki yarda na baki kin ce min amana. Kani guri na shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar zuciya
Haba Ummi, bismillah ga kujera can kuma sai ki zo nan ki zauna.
Haba dai, na fi son in zauna a nan kusa da kai, ta yadda zan dinga shaƙar wannan daddaɗan ƙamshin jikin naka.
Ummi, so nawa zan gaya miki cewa ina da mata kuma ban da ra'ayin ƙara aure yanzu. Ita kanta matata so nake ina ta ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗaura min a kanta. Tana mun complain cewa bana bata lokaci, bana kula da ita saboda yanayin aiki na tafiye-tafiye ne. A haka ke tunanin ke ma za ki aure ni? Nauyin guda ɗaya ma na kasa saukewa gaba ɗaya. In na tara ku biyu kuma yaya kenan?
Ka gani fa ba sai ka aure ni ba, kawai ina son kasancewa da kai sau ɗaya tak a cikin rayuwata, saboda in kashe ƙishin ruwan da ya taso min a cikin zuciyata.
A to in dai kishi ne wannan akwai ruwa a fridge ai ba.
Dakata! Kai ne ruwan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban fahimci me yake nufi ba Ummi.
Ka kasa fahimta na. Ina son ka, kuma ina son kasancewa da kai. Ko da hira nake yi da wani ba na samun natsuwa da kwanciyar hankali. Har sai na tuna ka. Don Allah, ka kasance da ni ko da sau ɗaya ne. Ka kasance da ni ko da sau ɗaya ne.
Yanzu dai da Allah da Annabi kawo file ɗin duba su kawai. Inna lillahi wa
Ba rashin ci ko sha akwai kulawa gunsa, sai dai haƙina bai biya a matsayin mata. Kanin mijina.
Sannu da hutawa. Me kuma kake min bincike a waya?
Wallahi ina duba wani abu ne, ina kallo ne.
To, yanzu dai ƙarfe nawa? Yana da kyau ka tashi mu tafi.
Dan Allah ki bari sai an yi sallah mana.
Wai kai baka damu ba ne?
Ni ban nake a damu.
To in ka damu yanzu fa ka duba ka gani har an sallar magariba. Ya kamata ka tashi mu tafi haka.
Dan Allah ki bari sai an yi sallar isha'i. Idan aka yi sallar isha'i ba shikenan ba sai yanzu in same ki a ɗaki ba?
Kaga in za ka tashi mu sai ka tashi mu tafi. In muka je can sai mu yi sallar isha'i. Tunda ai dai ni ma dai ba kafura ba ce ko?
Kai, na ga dai duk kin damu.
Ba dole ba? Gaskiya ni ka tashi mu tafi.
Me yake ci na baka na zuba?
Kaga in za ka tashi mu tafi kawai ka tashi mu tafi.
Ki je kawai zan taho.
Dan Allah ka tashi mu tafi.
To shi kenan.
Na ɗauki yarda na baki ki.
Musa, dan Allah shawararka nake nema.
To Hajiya, shawara na kuma?
Musa, MD ne, ina matuƙar son sa, ina kuma ƙaunarsa, amma kwata-kwata ya kasa fahimta na. Shi yasa nake neman shawararka don ganin yadda yake son ka kuma yana jin maganarka. Don Allah ina so ka je mai da maganata, ka nuna mai ina cikin damuwa. Ka nuna mai yadda nake son sa, amma don Allah kar ka nuna mai mun yi maganar ni da kai. Ka ji?
To ku mata kuka kasa shawo kan shi, ni kuma wani irin gudunmawa zan baki?
Duk ba wannan ba, na san yana jin maganarka. Kuma na san zai tausaya min idan har ka je mai da magana. Kuma na yi maka alƙawari in har ya amince da soyayyata, na yi alƙawarin zan baka 20,000.
20,000? To insha Allah Hajiya, ne miki alkawari zan baki gudunmawa daidai gwargwado akan wannan lamari.
To shi kenan, na gode sosai.
Na gode ne sosai Hajiya.
Ok to. Ok, kayan Abuja ma sun ƙaraso?
Allah ya taimaki MD.
To ba matsala, zan kira ka. A A Musa, Musa.
Allah ya ja da aikin MD. Allah ya ja da aikin MD.
Musa.
Allah ya ma CEO na wannan kamfani.
Musa kenan.
Allah ya ma CEO na wannan kamfani.
Eh, an Musa.
A oga yau alhamdulillah, masha Allah.
Eh?
Ranka daɗe, akwai abin da ke faruwa ne. Na ce ya kamata in zo in gaya maka.
To. Allah ya sa lafiya. Kamar me kenan?
Ha, ba lafiya ba ne. Saboda yanzu na wuce na ga Ummi a nan wajen tana ta faman kuka kuma tana ambatan sunan ka, ranka daɗe.
Subhanallah, me ke faruwa?
To Allah ga dai shi nan dai shi ne nace dai bari in zo in same ka.
Daga nan wajena take. Ummi na mata bayani gaskiya, ta zo min da magana soyayya ne. Ni ko ba na so in yaudari mutum ko in ga mai wata magana wanda ba daidai ba. A zahirin gaskiya ba zan iya ƙara aure yanzu ba. Saboda ita kanta matata da take gida na kasa sauke nauyin da Allah ya ɗaura min a kanta. Ka san yanayin aikinmu na tafiye-tafiye ne, yau ba ni garin nan, gobe ba ni garin can. Ban ba ta lokaci, ban ba ta kulawa. Tana complaining, tana kuka akan haka. To yanzu kuma fi sabilillah kuma gashi ban wuce shekara ɗaya ba. Ta ya kuma zan iya ƙara wani aure bayan ta gidan ma ban gama sauke nauyin da Allah ya ɗaura min ba?
To ranka daɗe, ai ita wancan tana can, idan ka zo nan ai kana da wani mafita.
Subhanallah, ni ba na fatan in irin wannan yawace yawacen da gantalin nan. Kawai dai da da hali ne zan iya aurenta, amma tun da ka ga naƙi ba hali, da Allah ka ɗan wakilce ni ka ɗan gaya mata, ƙila kai za ta ji maganarka.
To ranka daɗe ba ko. Allah bai na kan ka ciro 500 ɗazu ko.
Eh wallahi, to ai da na tunanin zuciyarka ta narke da tausayi ne ma kuɗin ma yau baka buƙatar shi.
A ya toshe wannan kafa.
Kai Musa, Musa.
Sai oga, sai oga. Allah ya ma CEO oga.
Musa, Musa kai.
Sai oga.
Aha.
Ƙanin miji ne ko masoyi ashe idan kuskure.
Hajiya. Na same shi. Wallahi tallahi Hajiya na karaya. Saboda na je na samu MD, kin san yana da wuyan sha'ani. Ina fara masa magana ya fara gaya min iyali iyali, sai ka ce akan shi aka fara aure.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ina cikin matsala yanzu, ya kake ganin za a yi? Ka bani shawara.
To Hajiya, sai dai wata shawara da zan baki. Idan ya tashi a nan gida yake tafiya, kin san ko irin yawon daren nan baya yi. Sai ki bi shi gida.
In bi shi gida kuma? In bi shi gida in mishi me?
Hajiya, ke fa mace ne. Dan ki sisi nan naku ta mata Hajiya, ki ɗau wanka wanda kin san maza rauni gare su. Lokacin da ma komi zai tafi Hajiya ai.
Malam Musa kenan. Kai ma ina ganin ka haka, ashe baka ji?
A haba Hajiya, ai ni ma ina gaya miki ƙwallon shege ne. Allah ne kawai taro ni.
To shikenan, babu matsala, zan yi amfani da shawararka. Bari na ji.
To Hajiya, za ki tafi ko ɗan wanke ba za ki bani ba?
Musa kenan, har yanzu fa aikin nan naka bai faɗa ba fa.
To Hajiya, wannan gingimarin shawara da na baki, sai da fa na je na same shi, ko baki shaida ba ne?
Shikenan, babu matsala. Na ga 15.
Lallai Hajiya. Ka ce Hajiya, bayan na sigari har da na ƴar mu kenan, ka ce yau sai na kuskura kenan.
Ai Musa, kakka damu. Idan har aikin nan ya faɗa ko, bayan 20,000 ɗin nan akwai wata kyauta mai tsoka. Na gode.
A to alhamdulillah Hajiya, Allah ya biya Hajiya. Hajjaju, sai kin samu MD. Wallahi kin same shi.
Dukannin abin da ya faru ku daina zargina. Kamar ga
Ya dai? Zauna mana.
Kai. Ina ɗan jin ɗan tsoro ne wallahi.
Na me fa?
Yanzu a cikin ɗakin nan, a gadon yayana kuma?
Ka ga dan Allah ka zauna, me haka kake yi?
To.
To haba, ko kai fa?
Ni wallahi tsoro nake ji wallahi.
Me kake jin tsoro?
A cikin ɗakin yayana kuma akan gadon shi ma?
Yayanka, ka fi kowa sanin halin yayanka. In ya tafi fa yana kwana 5. Bari ma wani zubin yana wuce sati ɗaya. To menene a cikin abin damuwa? Kuma gashi ma yau ya tafi. To kaga ba ma wani tunanin zai iya dawowa.
To me zai hana kawai ki kama mana hotel kawai?
Hotel? Kai, kaga dan Allah. Ka daina maganan wannan hotel ɗin. Mu da muke neman rufin asiri, me zai kai mu kuma a hotel? Ko so kake asirin mu ya tonu, duk da an ba mu damar yin haka?
To, kai. Amma duk da haka dai ina fargaba kuma ina tsoro wallahi.
Eh, ka san halin fa da nake ciki a gidan nan. Ka fi kowa sani. To kuma sai kana kawo min maganan wani yayanka. Don Allah ka daina maganansa. Ko dai baka suna ne?
Haba, ina son ki mana sosai. Amma sai ina tunanin kamar na miki yaro.
Kaga, bar maganan yarintanka. Abin da manya suka kasa yi, ai yara sai su maye gurbin su yi ko? Don haka yanzu ni ba yarintarka ba ce a gabana don Allah.
To shikenan.
Yare, ya naga kaman baka farin ciki ne?
Ba dole ne farin ciki ba. To shikenan.
Yare?
Ba komai. Shikenan.
Ko dai kunya kake ji? To tunda kunya ta kake ji, bari mu shiga.
Ba rashin ci ko